Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillah Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rayuwa ta Kaddara Ta, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Haushin Safwan ne ya cika gwaggwamar ka, zuciyarta a sama, baki cike da kumfa, ta ɗaga masa hannu cikin faɗa ta ce, "Kai da Allah bana son dogon sharhi mara amfani. Wallahi na fi ƙarfin zaɓa wa ɗan ciki na mata ya bijire min, saboda a tsaye nake, ni ba lusara uwa bace. Mun ji mu 'yan ƙauye ne, amma tarbiyyar da yaranmu suka samu ya bambanta ainin da irin naku na birni. Mu umarni kawai muke bayarwa, ba shawara da 'ya'ya ba. Ke na ga alama shawara ce kike nema gurin ɗanki. Allah ya huci zuciyarki yaya Marka, ba haka ba ne. Kin san kaf duniya yanzu Labiba ta da wani uba sama da ɗan nan. Haƙƙinsa ne ya san abin da take ciki a rayuwarta, musamman magana irin wannan ta aure. Har ni uwarsu a ƙarƙashin kulawarsa nake. A'a Ladi, idan kuwa haka ne da sake wannan sangarce na yaranku ya wuce wuri gaskiya. Idan abin ba zai yiwu ba tun wuri babu dole, ai sai a haƙura. Dama shi ɗan girma ban sanar da shi ba saboda na san ba ni da matsala da shi. Ga ta nan tun a can ta nuna ba ta ra'ayi, sai gashi ɗan uwanta ya goya mata baya. To ai shi kenan." Tashi Labiba ta yi tsamtabar gurin, kada jidalin gwaggo ya dawo kanta. Sosai take addu'a a zuciyarta, Allah ya sa kada auren nan ya tabbatu. Yayi Safwan ya numfasa ya ce, "Ki yi haƙuri gwaggo, ba bijirewa umarnin ki za mu yi ba. Sha'ani na aure yanzu sai an yi taka tsantsan gudun a dawo ana da na sani. Yana da kyau a ji ta bakin su dukkaninsu, duba da shi yana da mata da yara. Idan yana da ra'ayin zama da mata biyu, ita Labiba karatu take yi a yanzu, kada mu raba hankalinta gida biyu. Ita ma dai ya kamata a ji ko akwai wanda suka daidaita. Idan babu kowa kuma shi yaya Hamzan ya mata, wallahi za mu fi kowa murna da wannan al'amari." Mama ita ma a wannan karan haushin Safwan ne ya rufe ta, ta ce, "Kai tashi ka bani wuri, an ki a ji ta bakin Labiban. Bata gode an haɗa ta da irin Hamza ba? Ai sai ta gode ma an haɗa ta da mutum irin Hamza. Kai ka taɓa ganin wanda ya sallama neman ta a gidan nan bare a can Sokoto? Idan akwai shi ai ba kwarma bace, tana jin mu. Sai ta fito ta faɗa mana. Bokon banza, an kwashe shekaru 10 ana kashe kuɗi a banza, wanda da mijin ta fitar tsayin lokacin da aka ɗauka ya isa a ce an yi mata komai na aurenta da su. Ita kanta wannan yarinyar Sajida ta kashe abin da ya fi 100,000, kuma har yanzu tana kan kashe su, tunda duk wata sai ta samu abin da ta tura mata, a dashin da babu kwasa kenan." Tashi yayi saboda baya ƙaunar abin da zai ɗaga hankalin mahaifiyar tasu, musamman da daddare. Hakan ya isa ya hana ta rintsawa ta tashi da zazzaɓi, ga ta da matsalar low blood pressure wanda likita ya sanar da su ya fi high blood pressure hatsari. Sai da safe ya yi musu ba tare da jiran amsar su ba ya fice daga gidan. Gwaggo ta ce, "Kin yi min daidai, idan na koma zan tuntuɓi malam da zancen, duk yadda ake ciki zaki je ni a waya." Ita Labiban wai wani ɗan jihar Kogi ta samu, yaron da an riga da an yi masa mata, amma shi ta nace masa. Haɓa mama ta riƙe ta ce, "Kogi, Allah ya tsare mu, ina ita ina mutanen nan, ai ba zan taɓa amincewa ba. Kwana biyu an samu matsala an koro min ita, sun ƙwace yara, ko kuma idan ya mutu su koro ta su karɓe yaran, shikenan fa an raba ta da su har abada." Sakowar sama kamar da bakin ƙwarya ya sanya su dawowa cikin ɗaki. Da hanzari mama ta umarci in kwashe shimfiɗar sannan in rufo gida. Kwanaki 2 da gwaggo ta ƙara a gidan nan duk a takure nake har ta koma. Mansura amarya ta zo yi wa mamaye ne. Ranar suke hira ta, ina jin su daga ɗaki, ta ɗauka bacci nake yi domin san bana sakar mata fuska. "Mama, ina matuƙar tausayin Anti Labiba saboda rashin mijin aure, abin nata yayi yawa." Mama ta numfasa ta ce, "Ai lokaci ne, wata rana sai labari." Na ji daɗin amsar da mama ta bata domin na lura 'yan rainin wayo ce, ƙaramar yarinya da ita sai shegen manyance da son girma. Gyara zama ta yi ta ce, "Haka ne mama, amma bai kamata a zuba idanu ana jiran lokaci ba. Ko Ubangiji ya ce tashi in taimake ka. Akwai kawuna Baba Lawo, yana ba da taimako sosai gaskiya. Ni har na yi mata shishigi na kai maganar wurinsa duka har da rashin haihuwar Sajida. Ya ce lallai bakin iska ne ke damun Anti Labiba. Shi ke kore mata masu son aurenta, kuma idan ba a tashi tsaye ba, ba lallai ne ta yi aure ba. Ya ce a kawo kwai na kajin Turawa crate 10, sai turaren Binta Sudan kwalba 2, farin goro rabin kwando da 5,000 zai yi mata aiki. In Allah ya yarda ba za a wuce shekarar nan ba. Ita ma nata ya ce iska ce, bahillata ruwa aka tura mata ta yi kwance a mahaifarta tana cinye ƙwayayen haihuwa. Ita ce take hana ciki zama a jikinta. Amma idan za a samo akuya mai ciki a kai masa zai yi aiki a jikinta. Sai a dawo da shi gidan Sajida, yanda akuyan ke haihuwa akai-akai ita ma haka za ta yi ta zuba zuri'a." Mama dai yanda take kallon Mansura da alama maganganun bai wani shige ta ba. "An ji, kuma za a duba lamarin. Tashi ki gyara min kayan miyan nan ki ɗaura girki.
Kin ga Labiba bacci take yi, tunda ke baki san zaki zo wuni gidan surukai ki riko wani abu ba. Inda Jamila ta fiki kenan, sama abin hannunta baya rufe mata idanu. Taɓe baki ta yi ta nufi kicin kamar za ta yi kuka. Dama gudun girki ta yi a gidanta ta taho nan yini tun safe. Gashi nan cikin rana tsage-tsage an saka ta yin girki da itace. Inda a gidanta ne gas za ta kunna, ɗan abincinsu kaɗan iyaka bakinsu, sai ta ga dama take sanya wa Jamila 'yar faranti a ba yara. Kira da damuwar Momi da Abba ya sanya na haɗa shirgi na babu shiri na koma Sokoto, wanda gaskiyar mama ne rashin mai kula da dangi ya sanya suka matsi in dawo. Makaranta ba wani abu ake yi ba, ina cikin WhatsApp group na makaranta. Duk abin da ake yi ina gani, akwai wanda nake mutunci da su, ana rubuta min attendance kullum. Exam officer ma na yi waya da shi ya ce babu wani damuwa, domin har sakamakon jarrabawar mu na 'yan amnesty zangon farko ya fito kuma na cinye duka. Na sha aiki kam saboda gidan ya yi ƙora sosai tun daga sashen Momi, Abba har ɗakin mu sai da na share na goge da wanke ban ɗaki. Tun safe zan girka wa Momi abin da take so, sannan in gyara gidan in fita zuwa makaranta. Da na dawo cikin rana tsaka zan tsari girki. Wannan lokacin ma da itace ake yi ko gawayi. Saboda su Salim sun dawo gida, wani sabon salo har abincin dare yanzu ana yi, wai ba su iya cin abinci da rana su maimaita shi da daddare. A takura nake a gidan nan babu hutu, kuma ba da isasshen lokacin kaina, sannan da alamu abubuwa sun fara daidaita a gidan saboda kullum da nama ko kifi ake girki mai kyau. Sai shirin auren barista ake yi, ina jin yadda suke tsara shagulgulan da za a gudanar, wanda ashe wai auren bai wuce sati ɗaya ya rage ba. Babu wanda ya sanya ni a sabgar, komai ɓoye abinsu suke yi. Wata rana ina zaune a aji muna darasi, kiran malam yayi ta shigowa wayata. Dole na nemi izini na fita amsawa. Nesa da ɗan ajin mu na zauna tare da sallama na ce ina wuni malam, ka kira ni ina cikin aji ne shi yasa ban ɗaga ba. Amsa sallama ta yayi tare da faɗin ‘yata Labiba ya karatun? Allah sarki, ai ban sani ba ne da ban dame ki da kira ba. Murmushi ne nace ko ɗaya malam, na san kira mai muhimmanci ne shi yasa. Eh haka ne, da farko dai ki ƙara min godiya a wurin abbanku saboda ya min alheri mai girma. Kujerar Umara ya biya min, tukwicin dacewa da aka yi dukiyarsa ta fito, duk da ya ce ba duka ba ne. Makaranta da plaza ce aka saki tare da bashi lasisin ci gaba da gudanar da ayyukan da yake yi a ciki. Gidan mai da shiru, kuma gwamnati ta bashi wasu kuɗaɗe masu kauri a matsayin fansa na ɓacin suna da suka janyo masa. Yanzu haka ya tura min katin gayyata zuwa ɗaurin auren ɗansa da za a yi 12 ga wannan watan. Mamaki da farin ciki ne suka haɗe min guri ɗaya. Na ce masha Allah, gaskiya abu yayi kyau sosai. Allah ya sake rufe asiri ya ƙara buɗe. Amin amin. Kuɗi ya so tura min na ƙi amincewa, shine ya yi min wannan babbar kyautar. Magana na gaba akan ɗan girma ne. Gwaggwanki ta sanar da ni hukuncin da ta yanke na haɗa aurenku. Shine na ce ta bani lokaci sai na ji ta bakinki. Kuma idan yana ra'ayi. Kuma gaskiya ni kaina zan fi buƙatar hakan. Amma idan har a cikinku wani bai yi na'am da buƙatar ba, lallai babu wanda za a yi wa dole. Menene ra'ayinki ɗiyata? Shiru na yi sosai saboda malam ya ɗaure da jijiyoyin jikinsa. Me zai saka ya ce sai ya fara jin ta bakina kafin ya tuntuɓi yaya Hamza, tunda shi ne babba kuma namiji? Yanzu idan na ce ban amince ba kuma shi ya amince, me na aikata kenan ga mutanen gidan da suka maida ni mutum lokacin da har uwar da ta haife ni ta juya min baya? Tana ganin ni ba wata tsiya bace a gare ta illa tarin kaddara. A dalilin zamana da su na samu alheri sosai a rayuwata. Na samu ingantaccen ilimi na addini wanda tsayin rayuwar da na yi a gidanmu ban samu ba. Na samu kima, mutunci da martaba a gidan duniya. Haka zalika nutsuwa da kwanciyar hankali duk a sanadin su na samu. Muryar malam ne ya katse dogon tunanin da na afka, ya ce kina ji na kuwa ko matsalan na'ura ne? A kasalance na bashi amsa da faɗin ina ji malam, dukkan hukuncin da kuka yanke a kaina daidai ne. Allah ya tabbatar mana da mafi alkhairi. Amin ya Allah. Amma abin da nake so ki fahimta Labiba, a tsakaninku babu wanda zan amince a yi wa dole, domin shi sha'ani na aure ba maganar wasa ba ne. Abu ne da ake burin idan an ƙulla mutuwa ce za ta raba. Shawarar da zan baki shine ki nutsu ki nemi zaɓin Ubangiji. Dukkan abin da zuciyarki ta aminta da shi zan sake tuntuɓar ki bayan wani lokaci. Nace insha Allahu malam. Yace ‘yata Labiba, na san abubuwa da dama sun faru a rayuwarki, amma abin da nake so ki sani shine Ubangiji yana sane da ke. Tunani mai zurfi da nazari shine ma'aunin da ke sanya mutum ya gane cewa komai da lokacinsa. Idan yau rana ce, ai gobe ma rana ce. Yau da gobe sai Allah. Zakaran da Allah ya nufa da cara babu makawa sai yayi. Kada ki tsananta wa kanki kan abin da baki da iko a kai. Allah shi ke da lokacin zartar da abin da ya yi nufin faruwarsa, domin yana sane da kai bai manta da kai ba. Ko shakka babu, zamani ke nuna kai wane ne. Idan Allah ya tashi ɗaukaka bawansa, babu wanda ya isa ya hana. A lokacin ne zaki fahimci lallai komai lokaci yake jira. Mataki na rayuwa yakan gudana ne ta yadda Allah ya kaddara faruwarsa. Matuƙar idan rabo ya rantse, babu abin da zai hana faruwar abin da tun can a rubuce yake wajen mahaliccin kowa da komai.
Ko da bai faru yau ba, lokaci na nan tafe da yardar Allah zai faru. Hakan yake akan kowa. Babban makami shine sakankancewa, wato yaƙini da al'amarin Ubangiji, domin shi ya san yadda ya tsara, kuma shi ya san yadda abin zai kasance cikin ikonsa da kuma yardarsa. Dukkanin jinkirinsa akwai alkhairi, matuƙar an yi haƙuri za a ga ribar hakan, ko shakka babu, komai da lokacinsa. Ki yi fatan faruwar abu mai kyau a tattare da ke. Sannan ki zama mai kyautata wa Allah, ba zai taɓa tauye miki komai ba. Saboda haka kada ki taɓa tada hankalinki. Me zai sa ki dinga damun kanki bayan kin san Allah yana sane da dukkan abin da ke damunki? Kwantar da hankalinki, yanayi na rayuwa babu yanda baya kasancewa. Ki bar wa Allah komai, shine kaɗai zai yaye miki dukkan abin da ke damunki na kunci da damuwa. Saboda haka idan kika mayar da dukkan al'amuranki zuwa ga Allah, da sannu za ki ga canji da mafita a rayuwarki insha Allah. Wani irin nutsuwa da ƙwarin gwiwa kalaman malam suka sanya na ji a tattare da ni. Tabbas komai lokaci ne, kuma Allah yana sane da komai, da sani dukkan duhu zai yaye, haske ya bayyana insha Allah. Nace insha Allah malam, nagode matuƙa, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Ko da na dawo gida, sa Anti Maryam, Safina da wasu 'yan tsirarin 'yan uwa na kusa da kuma matan manyan ƙawayen momi ana ta dudduba kayan lefen da za a kai gidan amarya. Anti Maryam da murmushi a fuskarta ta ce, 'yan makarantar boko kin dawo a sa'a kuwa, da an yi sallar la'asar za mu tafi kai lefen ɗanki barista, sai ki shirya. Momi ce ta yatsa na fuska ta ce, ta shirya zuwa ina? Idan ta bi ku wa zai yi girkin dare? Anti Safina ta ce, sai ta ɗora da wuri ta kammala abinta cikin lokaci, ko da za mu tashi tafiya ta gama. A'a Safina, ba ma haka a nan, ki tsaya a matsayinki, nan gidana ne, babu mai tsara min yadda zan gudanar da sha'anin gidana. Abinci ne sai bayan la'asar za a ɗaura, saboda haka ta yi haƙuri domin kai lefe ai ba nata ba ne ma. Wani irin kunya da takaici ne ya rufe ni, duba da yadda momi ta dizga ni a gaban mutane har da na waje, tana nuna ni ba a bakin komai nake ba. Murmushi kawai na yi na nufi ɗakin mu, na zube saman gado ina tunanin yanayin rayuwar nan. Gaskiyar mama ce mutanen nan ba su ɗauki ɗan adam a bakin komai ba. Idan kaga ana nan nan da kai, wata buƙata ta ce ya taso da za su ci moriyarka. Tunowa na yi da watannin baya lokacin da na dawo suke zaune cikin matsin rayuwa, ko abin siye babu, har 'ya'yan cikin su gudun su suke yi. Sau tari a lokacin idan wata yayi nisa kayan abincin sun kusa karewa, a aljihuna nake cefane a ci abinci mai ɗan dama, duk da na san babu wanda ya sanya ni, amma kyautatawa ce kawai, kuma ba su san ina yi ba, tunda ko sun ga sauyi babu mai bincikawa sai dai alamu shi kawai. Karin safe a lokacin sun haramta wa dukkan wani mahaluki da ke cikin gidan. Shi Abba amso masa amala ko ayaba da manyan namomi na banza ya ci ya more. Ita uwar gayyar ana girka mata abin da take so, dangin dankalin turawa, kwai, kuskus, fatan wake da ganye, farfesun kayan ciki ko na kifi da shayinta mai kauri ta lamushe, har wanda ya girka ba a yi wa tayi sai dai ka sha kamshi a banza. Yanzu sun warware an koma gidan jiya, kai da kai wahala da su kai ne banza wulakantacce, komai cikin sirri ake yin sa, kada ka san aljihunsu. Lokacin da babu kuwa da kai ake shawara da neman mafita. Allah ya sa mu dace, amin. Zuwa bayan la'asar gida ya ƙara ɗinkewa da manyan matan 'yan siyasa. Haka aka fitar da jerin akwatuna sai biyu reras aka zuba a motoci kusan 12, aka yi layi da su zuwa gidan amarya kai lefe. Sai da na tabbatar sun tafi gida yayi tsit, sannan na shiga ɓangaren momi domin tambayar ta abin da za a girka na dare. Taɓe baki ta yi ta ce, kin ga ki dafa abin da kika san zai ciwu babu nama, domin dai ga kuɗin naman nan a wurina, kuma samarin duk sun ja motocinsu zuwa kai lefe, ban san lokacin da za su dawo ba. Cikin girmamawa na ce, amma kin ce a daina girki babu nama saboda Faisal ba sa iya ci. Eh, shi yasa na ce ki yi abin da kika san zai ciwu ko da babu nama. Idan kuma za ki sanya hijabi ki karɓo naman ne nan bakin hanya ne, ko ki jira lokacin da suka dawo, zan dai jira su. Kallon banza ta watso min ta ce ba zai yiwu ba, kin san ba ki dawo da wuri ba, haka aka yi ni ba a ci abincin rana ba, sannan ranki ce sai kin jira. Kin san sarai Maryam da Safina suna nan, idan sun dawo za su ci abinci ko kuma su tafi da shi. Ajiyar zuciya na sauke na ce, momi, ni ban san me zan iya girkawa da za su iya ci haka nan ba. Ki faɗa min kawai ki ce ga abin da za a dafa sai na girka ɗin. Tashi ki bani wuri kada ki min rashin kunya. Na lura tun da kika dawo kike ji da mugun hali saboda Aimana ta tafi. Zama za ki yi tare da mu haka nan babu mai cin moriyarki? Wallahi ba zan sake ɗaukar 'yar aiki ba. Dole ne ki girka abinci a gidan nan kowa ya ci. Cikin ɗaga murya da tijara ta yi maganar, wani irin ɓacin rai ne ya taso min na bar ɗakin zuwa namu. Madara da Milo na haɗa da ruwan sanyi na sha da kabin biskit. Na nemi wuri na yi zamana. Har suka dawo ana kiran salar magariba. Ina jin motsin su na wuce ban ɗaki na ɗauro alwala. Yusra aka aiko da donut, naman kaza soyayye da lemon gora ta kawo min. Ina jin ta ina sallah wai in ji mamanta. Har na idar na yi azkar da tilawa ban leƙa su ba, kuma ban bi ta kan abin da ta ajiye ba. Zuwa wani lokaci gidan yayi tsit, alamun kowa ya kama gabansa.
Hayewa saman gado na yi ina duba littattafai na, ji shigowar Kabiru. Anti babba ya ne? Yana magana yana sosa kai. Kabiru, ya aka yi ne? Wallahi yunwa nake ji. Kin san yau gidan shiru ne, babu wani motsi. Kayan na duba na ce, kwashi wannan ka tafi da shi. Sannan ka buɗe lokata ka ɗauki indomi guda biyu idan zaka dafa da kanka. Idan kuma mai shayi zaka kaiwa wannan ruwanka. Murmushi sosai yayi ya ce, Allah dai ya biya antinmu maganin kukanmu. Ai barin gidan nan zan yi da shi a dafa min in jefa kazar nan a ciki, idan na yi a nan za a sanya idanu ne, musamman su Salim masu shegen kwaɗayi, gashi abin su baya ciwa. Ni dai ban amsa masa ba, na ci gaba da karatuna. Bayan fitarsa zuwa ƙarfe 9 na dare na ji muryar Abba yana tambayar ta bai ga an shirya abinci a tebur ba. Na ji ta ce mugun halin nata ne ya motsa bata girka ba. Sai ya ce, to Allah ya kyauta, wane ne a kusa ya zo a samo min biredi in sha shayi. Kwafa na yi a zuciyata na ce, wallahi mu zuba ni da ku, tunda abin ya koma kaskanci zan yi maganin ku duka. Washe gari da ya rage ɗaurin auren saura kwanaki 5 na shiga wurinta domin shaida mata. Ta ce ki haƙura da karatun nan yau saboda mutanen ku na hanya samarja, dole ne ki tsaya ki tanadar musu abin da za su ci kuma ki gyara musu ɓangaren baƙi. Na ga tafiya ce mai nisa, akalla za su iya kai yamma ba su iso ba. Na ce dan Allah momi zan je in dawo, za mu yi test ne. Ruwanki tunda ƴan uwanki ne, babu mai kulawa da ni. Ficewa na yi a hanzarce na isa makaranta, na samu nasarar zana gwajin da na yi na dawo gida. Har lokacin ba a kawo cefanen da za a ɗaura girkin ba. Sashin baƙi ɗaki biyu ne da babban falo, sai ban ɗaki wanda ya jima sosai ba a yi amfani da shi ba. Haka na kakkaɓe na share na goge ko'ina kafin na rufo ɗakin. Tuwon shinkafa na ɗaura aƙalla mudu 3 saboda wai su shida za su zo kuma da yara, sannan ga mu na cikin gida samarin da ke nan aƙalla su 7 ne, banda ƴan uwan da ke yawan zuwa yini gidan saboda shirye-shiryen biki. Naman kan saniya Abba ya siyo mai mugun taurin tsiya, haka ne ta dahuwarsa tun abin azahar har kusan ƙarfe 6 na yamma, amma kamar dutse nake dafawa. Allah ya sa sai bayan magariba sannan suka iso daidai lokacin da na sauke. Wurin rabon ta fito da kanta, wai daga yau har su koma ita ce za ta yi ta raba naman miya idan na gama girki. Inda ke da tsoka da abin ƙwarai ta kwashe wa kanta da yaranta, sauran ƙasusuwan ta jibga wa dangin Abba, har da ni da na girka ban tsira ba, tarin ƙasusuwa ta jibga man. A cikin zuciyata nake jinjina irin wannan mugunta da ƙarfin halin nata. Lokacin da na kai musu abincin sai mamakin gani na suke. Anti Murja da ita ce babba mai biye wa Abba, dama akwai tsohuwar ƙiyayyata a zuciyarta, wani irin harara ta zabga min ta ce, ke me kike yi a gidan nan? Tun yaushe kike nan ba mu sani ba. Anti Ramatu da Anti Bilki sai matan ƙannan su maza uku da ba wani sanin su na yi ba da yaran su. Na dube su nace ina wunin ku ya hanya, ga abinci nan momi ta ce a kawo muku, idan akwai mai buƙatar wani abu sai ku sanar da ni. Tasowa Anti Murja ta yi cikin zafin nama tana ƙoƙarin duka na. Anti Ramatu ta riƙe hannunta ta girgiza kai ta ce a'a yayan Murja, dan Allah ki riƙe girman ki, yarinyar nan dai ƙasa take da ke, kuma babu wani abu da ta yi miki na raini a nan. Idan ma har akwai wani abu bai kamata ki tada shi a nan ba, saboda bai dace duk inda muka je sai kin sayar da hali ba. Barin ɗakin na yi da sauri, idanuna cike da hawayen bakin ciki. Har ɗaki ta same ni da kular miyar su kaman za ta zuba min a jiki. Ta ce matsiyaci bai iya samun wuri ba saboda mugunta irin naki, wannan abin zaki sako mana a cikin miya? Wallahi nan arzikin ɗan uwanmu ne, ke ma shi kike ci, da ko kamshin gidan nan ba za ki ji ba, ballantana ki zauna. Na ce anti ba ni ce na raba miyar ba, momi ce. Daga can nake ta ce in zo in same ki, ita ba ta yi min kama da yar girki ba. Ajiyar zuciya na sauke saboda ban dai san ta inda zan wanke kaina ba a yanzu kuma. Kula na ta buɗe ta ga duk gautan ja ne, sannan ta ja tsaki ta ce bari yayan nawa ya dawo, wallahi babu mai wulaƙanta mu a gidan ɗan uwanmu. Mi sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.